To fito na fito ko kuma zanga-zanga ko muzaharat, wannan shi babu shi a musulunci, amma akwai shi a constitution na Najeriya ko? Akwai shi wai zanga-zanga na lumana. Me kalmar ba su da tarayya ai, zanga-zanga kuma lumana? Kuma zanga-zanga na lumana a ina za a yi? A yi shi a inda mutane sun waye, sun san hakkinsu, sun san zalunci ba daidai ba ne, suna da abin hannunsu, amma ba sa iya cimma su ne mai yiwuwa su fita su tsaya gansu, wayannan me suka tsaya? Ai don an yi musu kaza ne, to a duba lamarin mana. Amma yau zanga-zanga zaka cikin jahilai, masu shan ƙwaya, barayi, wanda a cikin mota ma a cikin NAPEP ka shiga ma ya cire kuɗinka, ya cire wayanka, a makabarta ya cire kuɗi wayanka aljihunka, a masallaci ya saci takalminka. A gaban wayannan zaka zo ka ce zanga-zanga, yana ganin kantin abin nan, kayan abinci, kantin menene, waya mai tsada da agogo mai tsada, yana gani wannan. Ai ana farawa dama wajen yaka hanga, da zarar an kai hari sai ya je ya balla. Saboda haka zanga-zanga ba musulunci ba ne, addini mu bai koyar da mu ba, sahabbai ba su yi haka ba, mabiya ba su yi haka ba, mutanen ƙwarai ba su yi haka ba. Kuma ba inda za a yi zanga-zanga a ce an samu nasara. Kuma gwamnati dama duk lokacin da ba a sa addini cikin lamari za a samu matsala. Wannan yadda da abin da suka yi din ba a tsaya an yi dirasan abin ba, saboda an yi amfani da su ne, an yi amfani da 'yan zanga-zangan ku ce ba masu kaza, don abin da ba daɗi kowa ya san ba daɗi. Shikenan sai aka samu hankalin wasu, ashe an riga an shirya musu. Ka duba irin dukiyar da ake kashewa a wajen, wanda don su ci abinci su sha giya su je su yi zanga-zanga. Kaya nawa aka lalata, me aka samu nasara a kai? Ba wanda ya yi nasara, sai kashe rai, ɓarnata dukiya, jefa tsoro cikin al'umma. Kuma a hakan wai ana kira 'yan arewa ku tashi, 'yan arewa ku yunkura. Mu yunkura ina? Mu da an karya mu an sa mana gyambo, ciwon mu bai warke ba kuma za a samu wani ciwon. Marayu nawa muke da su a cikin Borno? 'Yan gudun hijira nawa suke? Garuruwan nawa ba mutane? Mutane nawa suka rasa ta arzikinsu? 'Yan kasuwa nawa suka rasa jarinsu? Wannan duk ba zai zama darasi ba? Sai wasu shasheshu za su tayar da hankali, a zo a ce ku zo ku haɗu shi kenan. Wannan ba addini ba ne, ba ɗabi'a ce mai kyawu ba. Kuma ka duba yadda suke mutuwa a ciki. Dama hikimar Allah, lokacin da 'ya'yansu sun zo suna kashe mutanenmu, ko kun manta? Sun zo suna kashe mutanenmu da sunan suna da uniform, da yellow ne da waye ne, kawai a ganka kai Kanuri ko a ganka da zane, shikenan kai Boko Haram ne. Nawa aka kashe? Nawa gidaje aka kona, motoci aka kona? Sai Allah ya ƙyale. Allah zai saka ne ta wata hanya da ba a sani ba. Su suka yi a kansu, yadda suka yi amfani da 'ya'yanmu suka kashe mu, gashi Allah yana nuna musu. Kar ku ɗauka abu yana tafiya wannan daban wannan daban, ku dinga auna abubuwa, za ku samu natija. Fa'tabiru ya ulil absar. Allah baya zaluntan kowa, ya haramta zalunci kuma bai yadda ai zalunci ba. Kuma zalunci tun a duniya mutum zai ga sakamakonsa. Saboda haka raguwan da ba su ɗanɗana ba ma, muna roƙon Allah ya ɗanɗana musu. Don an yi mana abin da aka yi ba za mu manta ba. Da yawa ‘ya'ya ba su san iyayensu ba, ba a san wani irin tashi za su yi ba. Saboda haka in jihohin Najeriya 35 sun tashi akan za su yi zanga-zanga, jihar Borno ba ta ciki. Ya ishe mu, ba addini mu ba ne, ba al'adar mu ba ne. Mu da mu masu biyayya ne ga shugabanninmu, ba mu da zalunci, ba mu da ha'inci. In wanda yayi ya ɓoye yayi shi da Allah, Allah zai tambaye shi. Kai ba Allah ba zai tambaye ka ba, shugabanka yayi zalunci, nawa ka samu?
Sai dai in tare kuka yi. Mu yawaita addu'a kuma Allah ya wanzar da lafiya a cikin ƙasar mu. Addu'a za mu yi, yawan istighfari za mu yi, da tausayawa na ƙasa. A yawaita sadaka, taimakawa gajiyayyu, a nan Allah zai taimake mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin za a tausaya muku ne? Shin za a ji kanku ne? Ya ce sai dai idan raunannunku, illa bi du'afaikum. Ka tausayawa na ƙasa da kai, Allah kuma zai tausaya maka. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم ألف كلمتنا على الحق يا رب العالمين. اللهم احفظنا من المظاهرات والقتل والتشرير يا رب العالمين. اللهم عليك بعادائنا الذين يريدون أن يدمروا هذا الدين. اللهم عليك بهم، اللهم عليك بهم، فإنهم لا يعجزونك. اللهم انصرنا على القوم الظالمين من جنهم وإنسهم، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض حوائجنا وحوائج كل مسلم يا رب العالمين. اللهم آمنا في ديارنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا وارحم آباءنا وأمهاتنا يا رب العالمين. اللهم ارحم إخواننا الذين سبقونا بالإيمان، وارحم كل مسلم مات من آدم إلى يومنا هذا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقوموا إلى صلاتكم.